أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, Alwahada African TV, wanda muke kawo maku shirye-shirye daban-daban akan abin da ya shafi lafiyanku da kuma addininku. A yau wannan cibiya ta binciko wani maudu'i wanda akwai buƙatan a karantar da mutane shi, domin abu ne wanda yake da alaƙa da zamantakewa na auratayya. Kowa san dalilin aure tsakanin miji da mata shine domin samun zuriya ɗayyiba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Fankihu wuludul wadud fa inni mukasiru bikum yawmal qiyamah." Ku auri mata masu son ku, masu haihuwa, don in yawaitu na al'umma da ku ranar tashin alkiyama. Riba na biyu shine ɗauke ma juna sha'awa ta hanyar biyan buƙata na fiɗiriya, wato in mun ce fiɗiriya, yadda aka halicci ɗan adam. To amma wani lokaci akan samu matsala a wurin matan, ba kuma matsala ba ne na ganganci, akan kuma iya samun na gangancin wanda mun yi bayaninsa a baya, akan iya samun na sihiri wanda mun yi bayaninsa a baya. Amma wannan matsalan shine ya zamo ita matan tana jin zafi a lokacin da ake saduwa da ita. Me ke kawo wannan jin zafin kuma menene maganinsa? Shi za mu yi bayani a yau. Mutane da yawa sun ɗauka idan mace tana jin zafi a lokacin da ake saduwa da ita, to sai a ce ai toilet infection ne, infection ne, infection ne. Waɗansu sai su ɗauka su ce ai ciwon sanyi ne, wanda har ma ana tunanin mijin yana da shi ko kuma matan ita ma tana da shi, sai a ce miji da mata su je su sha magani. To alal haƙiƙa lallai toilet infection yakan kawo irin wannan jin zafin. A kansa na mahaifa ko kansa na mukulaf yakan kawo irin wannan jin zafin. Amma alal haƙiƙa akwai waɗansu abubuwa guda takwas wanda suke haifar da wannan jin zafin, wanda sai an magance su. Waɗansu lokuta ma akan so a ba da shawara ne, ba kawai a sha magani ba. To dole a gane me ya kawo jin zafin, a gane bambanci tsakanin zafi wurin saduwa saboda toilet infection da zafi wurin saduwa saboda matsala ɗaya daga cikin matsaloli da za mu ambata. Abu na farko da ke kawo zafi a wurin saduwa, idan mace tana tunawa da irin zafin da ta ji a saduwa da aka yi da ita na farko, sai ta rasa natsuwa, yakan sa zafin ya ci gaba ko da yaushe. Na biyu, idan mace tana shan ƙwayoyi na hana ɗaukan ciki, ko kuma an sa mata roba a duk inda ma za a iya sa roba, ƙwayoyi na family planning ko allura na family planning yakan sa ainihin abun da ake kira muhbal a Larabci ya zama ya bushe, bai da ruwa. Idan kuma wannan muhlab ɗin wanda shi kalib ke shiga a cikinsa ya zama ya bushe, to dole ne mace za ta ji zafi a lokacin da ake saduwa da ita. Na uku shine kamar yadda namiji yake da marina, mace ma tana da shi, sai dai nata yana ciki ne ba a ganinsa. To idan ya zama natan ya kumbura, yakan sa ta rinƙa jin zafi a lokacin da ake saduwa da ita. Na huɗu, wani lokaci Muhbal ɗin yakan ɗan tsatstsage ko kuma ma ya kumbura. Idan muhbal ya tsatstsage ko ya kumbura, akan ji zafi a lokacin da namiji ya zo ya sadu da matansa. Na biyar, akwai haihuwa ko shayarwa. Haihuwa da shayarwa waɗansu abubuwa ne guda biyu da sukan jawo zafi wurin saduwa. Kila wurin haihuwan nan an yi mata irin aikin nan na al'aj, aka tsaga wani abu don yaron ya fito. Lokacin da za a ɗinka sai aka matse wannan muhbal ɗin, shi ma yakan haifar da jin zafi a lokacin da mai gida yake so ya biya buƙatan aljinsiya tsakaninsa da matansa. Shayarwa da ciki sukan busar da muhlab. Idan muhbal ya zama kuma ya bushe kamar yadda na faɗa dalilin waɗannan abubuwan, shi ma yakan haifar da jin zafi a lokacin da ake so a biya buƙata na aljinsiya. Sannan akwai juyawan mahaifa. Idan aka juya mahaifa ta baibai ya zama cikin mahaifan yana waje, to yakan kawo mace idan ana saduwa da ita shi ma ta rinƙa jin zafi. Na bakwai, akwai ɗaukan ciki a waje, domin mace takan samu ciki wani lokaci ka ga ainihin sinadarin da ke shiga ya zama ɗa, maimakon ya shiga cikin mahaifa sai ya zama yana gefen mahaifa ko yana wajen mahaifa. To idan ciki ya tashi a wajen mahaifa yakan sa a samu altaƙalisas, matsewan mahaifa, shi ma yakan haifar da rauni, bayan rauni kuma yakan haifar da jin zafi wurin saduwa. Na bakwai, idan shi namiji ba su yi daidai da matansa ba, domin akwai matan da take da dogon muhbal, akwai wadda take da gajeren muhbal. Wanda take da dogon muhbal shi kuma kila namijin yana da dogon kalib ko gajere, kaga ba su yi daidai ba kenan, sai ga ana daɗewa ma ba a biya buƙatan juna ba. Muƙaddara wadda take da gajeren muhbal, idan mai dogon kalib ya zo ya ce zai sadu da ita, zaka ji har yana taɓa mata ciki, shi ma yakan haifar da zafi a wurin saduwa. Wani lokaci mai gidan zai ta yi sai ya kai ga mai ya ji mata rauni. To tunda matsalolin suna da yawa, gashi sun yi kama da juna, irin su kumburin muhbal, kumburin mahaifa, ƙurji a tsakiyan abin nan da ake kira ashar, suna dai da yawa. To yaya za a yi a matsayinka kai na likita ka gano wannan matsalan sannan a magance shi? Don in muka lura, misali idan kila ƙalibi nashi ne ya yi girma, ita kuma tana da matsatsen muhbal, ya za a yi? Kaga dole za a nemi wani sinadari ne mai ɗan santsi ko basilin da sauransu wanda zai taimaka. A kila tana shayarwa ne sai muhbal ɗin nata ya zama cewa ya bushe dalilin shayarwa, kaga ashe akwai buƙatan wasa da yawa ta yadda hankalinta zai tashi har a samu muhbal ɗin ya jiƙe da ruwan da ake buƙata. A idan misali kila tsoro ne ya jawo muhbal ɗinta ya bushe, kaga akwai buƙatan ya kawo mata labarurruka masu daɗi yadda hankalinta zai kwanta har kuma a jawo mata sha'awanta har muhbal ɗinta ya jiƙo da ruwa sai ya biya buƙatansa. To idan ya zama kuma kila shi mai gidan ne ya ji mata ciwo yana jaddada wannan ciwon, ko ƙurjin ne kamar yadda na faɗa. Kaga irin wannan an ce shi likita yana iya amfani da madubi. Idan aka sa madubi mai faɗi a ƙarƙashin mace ta tsaya ta buɗe, zai iya gano ƙurjin da ke cikin muhbal ɗin. To irin wannan tunda ƙurji ne, kun ga za a yi amfani da magunguna da suke warkar da ƙurji da sauransu. Za ka iya samun wani lokaci shi ba ta wurin Muhbal, bakin muhbal ɗin ne take jin zafi ba, can ciki ne take jin zafi, ta jin zafin yana kaiwa kamar ya taɓa ƙirjinta, kamar ya taɓa cikinta. Irin wannan ya za a yi? To, irin wannan matsala yakan kai ga ma har shi likita ya sa yatsansa guda ɗaya yana tattaɓa gehe da gehe na muhbul ɗin bayan ya tura yatsansa a ciki don ya taɓo ya ji ta wani gefe take jin zafi. Gefen dama take jin zafi ko gefen hagu take jin zafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gane cuta da ke damun ɗan adam an samu rabin magani. Rashin gane cuta kuma shi yakan jawo kila ta je ta ce bari in yi tsarki da wancan, ai ina ganin toilet infection ne, bari in sha wancan magani, ina ganin sanyi ke damuna. Sai ga a ce na yi magani, na yi magani, na yi magani, ni abun nan ya dame ni, sai a fara danganta shi in babu imani zuwa ga kishiya ko na ce ai sihiri ne tunda an sha magani, an sha magani ba warke ba, kuma alhali ainihin matsalan ne ba a gano shi ba. Muna kira ga 'yan uwa, idan mace tana da irin wannan matsalan, ɗayan biyu ne dai, dama akwai lambobin wayan mu ko ta kira mu. Yanzu magani yana isa ko ina, ko da wajen Najeriya ne ko Lagos ko ina, ko dai mu ce ta zo don ƙarin bayani ko kuma in bayanin ta waya ya gamsar za a aika mata da magani, za a iya aika mata da magani. In abin da za ta zo ne sai ta ziyarce mu a ofishinmu, sannan kuma ta ziyarce mu a ofis ɗinmu domin ƙarin bayani. Insha Allah za ta samu ingantattun magunguna da za su. Kowa san aure sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ina ganin yaɗa wannan don aure da dama yakan mutu dalilin wannan. Yaɗa wannan don mutane su amfana da irin wannan ilimi yana da muhimmanci ƙwarai. Da haka kowa ya sadakatul jariya ta hanyar yaɗa wannan don ya kai ko ina da ina. Allah ka ba mu ikon yaɗa. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.